Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tip da Taya, wallafar Mrs. Sadauki. Wata sunawar dole ce ta zo min saboda girman kusumbina ya wuce a yi kwatance. Sam tsayuwa ko tafiya babu sanda ba zai yiwu a gare ni ba. A haka na fito daga ban ɗaki. Ina jin wasu canje-canje na daɗa ƙaruwa a jikina. Ban zame ko ina ba sai ƙofar gida, inda mutane birjik ke wurin, dukkaninsu kuma ƙarƙashin ikona suke, tamkar sun ga ubangijinsu. Haka duka suka tsaya da abin da suke yi suka zube a ƙasa tare da yin kwanciya, suna yi min wani irin kirari wanda ba a taɓa yi min shi ba. Idona na ƙanƙance ina kallon Bana da ke can ɗan nesa da ni, yana wani irin murmushi da ban san menene ma'anarsa ba. Don ko kaɗan ban zargi cewa a cikin kifin da ya bani na ci bane wannan girman kusumbin ya ƙaru. Sabbin dokoki sun sauka, don haka al'ummar gari ku kasance cikin shiri ga dukkan abin da shugaba za ta zartar. Bana ya faɗa yana mai takowa yana doso inda nake, hannunsa riƙe da kwari da baka. Sai da ya zo dab da ni sannan ya saita kibiyarsa a sama yana mai furta ɗalasumin tsafi. Ji kake shu kafin wata wuta ta baje a sama. Babu jimawa kuma sauran jama'ar gari suka fara ɓullowa ta kowace kusurwa. Tuni wurin ya ɗauki harama ya cika tankam, sai kuma a lokacin ne na soma yin magana. Daga yau an zartar da yin hadaya duk ƙarshen mako. Ruhikan ruwa ne suke da alhakin zaɓar wanda suke so, ko dai mu mu ɗauke shi mu bayar, ko kuma su da kansu su kira mutum zuwa can domin ɗaukar ransa. Abu na gaba shine duk wani jinjiri da za a haifa sai an kai shi bakin kogo. Uwar gijiya ta saka masa albarka tare da ƙayyade masa adadin shekaru ko watannin da zai yi a duniya. Yanayin fuskokinsu duk sun nuna ba su ji daɗin wannan sabon tsarin ba, sai dai babu wani mai zarrari min magana, duba da irin ƙarfin ikon da ya ƙara hawa kaina ba tare da ni kaina na shirya masa ba. A haka aka watse, na koma ciki na tare da Ummilo a zaune ta yi uban tagumi, tana gani na ta miƙe tsaye tare da nufoni. Na tuna wace ce ni, shine abin da ta furta min. Cike da jin daɗi na ce, "Kin tuna? Kai, wannan babban abin farin ciki ne, amma ya na ga baki yi murna ba?" Idanta ne ya kawo ruwa tana mai cewa, "Na fito ne a yankin da aka haramta maita da kuma tsafi, ba tare da shugabanni sun yi la'akari cewa babu wani babban tarihi da magabatanmu suka shuɗe suka bari kamar magic ba. Ita maitar ma bata fiye ƙarfi ba. Siriki na kafin mutuwarsa ya yi ƙoƙarin ganin ya daƙile dukkan wata baƙar shirka, sai dai abin takaici mayin ne suka yi haɗin gwiwa wurin kai shi barzahu. Wannan ya fusata mijina har ta kai shi da yin wani tsari, shine kafa masarauta. Yasa aka gina babban wuri tare da yin shelar dukkan wanda ya shirya karɓar addinin gaskiya to ya shigo cikin sabon ginin da aka yi. Ta wannan hanyar ce aka yi walƙiya aka gano mayu da matsafan cikinmu, sai ya soma yaƙar su har ya yi nasara a kansu. Sai dai abin da bai sani ba, ita maitar bibiyar jini take yi. Gashi dai ya cire tushenta amma bai cire inda ta yaɗu ba. Sannan a hankali lokaci na tafiya mace-mace ya fara yawaita a daular. A bisa binciken wani mai bayar da magani ya gano cewa cutar maita ce, sai kuma aka ƙara ƙarfafa tsaro. Tun ana yi wa mutum afuwa idan aka kama shi da cutar maita, har aka zo zamanin yaro na inda ya yanke ɗanyen hukuncin cewa duk wanda aka kama da laifin maita ko tsafi kisa ne kawai. Tana kawowa nan ta shiru tare da kamo ni tana cewa, "Zo ki zauna, hakan zaki gaji sosai, ya kamata ma Bana ya nemo miki sanda mai kyau." Kan kujerar da aka sassaƙa da itace ta zaunar da ni kafin ta ci gaba da bani labarin cewa mahaifin matar ƙanin mijina ne, shine mutum na farko da ɗana ya fara cirewa hannunsa saboda laifi mafi muni da ya aikata. Ya kashe mahaifan hadiminsa wanda ya ɗauka tamkar amininsa. Ƙarfin wannan raɗaɗin ya saka ita kuma matar ƙanin mijin nawa ta ɗauki tsanar duniya ne da ɗana ta ɗora mana. Nan ɗin ma shiru ta yi tana kallo na tsakiyar ido, ga dukkan alamu akwai wani sirri mai nauyi da take son sanar da ni tunda baki ba zai iya furtawa ba. Ta idonta kuwa ta shaida min cewa ni mai ya ce. Ina ɗauke da kambun maitar prophecy, sai kuma ta yi saurin janye idanunta cikin nawa kafin ta je da sauri ta shige ɗakinta. Na limshe idona tare da buɗe su kafin na yunƙura da ƙyar ina dogara sanda na take mata baya. A zaune na tarar da ita akan shimfiɗarta, na ajiye sandar hannuna ni ma na zauna tare da kamo hannunta. Sai ta ɗago ta dube ni tana wani irin murmushi wanda ya fi kuka ciwo kafin ta ce, "Ban taɓa yin maita ba, ban taɓa cin ɗan wani ba. Kawai dai abin da na sani wani lokacin ina rikiɗa na zama kifi. A irin haka ne har ita Dadda ta ganni cikin wannan siffa, shikenan ta je ta sanarwa da sarki ai ni ma mai ya ce." Ba tare da maganar ta fita waje ba aka titsiye ni sai na faɗi gaskiyar magana. Idan kuma na shiru na ƙi faɗi, gobe a gaban al'ummar gari za a yanke min hukuncin kisa bayan an tabbatar. Shine kawai na yanke shawarar bin dare na gudu, amma duk da haka bai ishi Dadda ba, sai da ta jefe ni da baƙin tsafi ta haukata ni. Na ce, "Don me yasa kika gudo kika bar ahalinki? Me yasa baki zauna kin sanar da su babu wata baiwa a duniyar nan da ta wuce maita ba? In ma baki son a sani, ai sai ki ɓoye kayarki ko?"
Kai ta girgiza min tana mai cewa akwai wani garin magani da ake shaƙa wa mutum a hanci, muddin yana da ɗigon maita a jininsa to zai bayyana cikin ɓoyayyar siffarsa ne ya dinga tona wa kansa asiri. Na ja dogon numfashi kafin na ce, shi kuma yaron ki fa, kin yi tunanin halin da zai shiga bayan tafiyarki, me yasa baki taho da shi ba? Wani murmushi ne wannan karin ya subuce mata, mai bayyanar da tsantsar farin ciki, ga dukkan alamu tana mugun son ɗan nan nata. Ta ce ba fa yaro ne ƙarami ba, ko a lokacin da na bar masarauta ya haura 31, kawai dai a idona ne nake ganin sa ƙanƙani. Ya sunansa? Kai ta girgiza cike da kunya tana mai cewa a al'adarmu ba ma faɗin sunan ɗan fari, wannan yasa na yi masa laƙabi da Nur. Samun kaina na yi nema da yin murmushi kafin na ce mai Nur ɗin ke nufi? Haske, ta bani amsa. Na ce zan so na gan shi kuwa, da na ji daɗi sosai, ni ma zan yi babban yaya. Ina faɗin haka sai ta ɗan ƙara matsawa ta jawo kaina ta ɗora a kan cinyarta, sai ta cire lulluɓin kaina ta soma warware manyan kitson kaina tana mai cewa wata rana za ki gan shi ai. Yaushe kenan? Ranar da lokacin komawa ta can yayi. Ai zan tafi da ke ne ki ga yayanki, idan ya so sai Bana ya tsare miki daular ki. Shiru duk muka yi. Bayan ta gama warware kitson sai ta ɗebo ruwa ta soma wanke min dogon gashi na, sannan ta ƙara yi min wani kitson mai kyau, duk da ƙwaya biyu ne kacal amma ya yi kyau matuƙa. Wannan ranar ne muka ƙara yin wata shakuwa ta musamman ni da Ummilo, ta dinga bani labarin yayin Nur lokacin da yana ƙarami da kuma abubuwan da yake so da waɗanda ke saurin saka shi fushi. Wani abinci ya fi so? Na samu kaina da tambayar ta. Gurasa da zuma. Yana matuƙar son gurasa, yana so ya dinga dangwala ta a cikin zuma. Ta bani amsa tana murmushi. Na ce ni ma ina son zuma, kullum idan na je farauta sai na je na nemo ta na sha. Wato yayanki kika ɗauko wajen son zaƙi ko? Ba ni labarinki, ina iyayenki suke? Wani iri na ji duk babu daɗi kafin na ce dukkaninsu sun mutu. Shi abbana ban san shi ba. Ita kuwa ma a ranar da na karɓi prophecy ɗina ta gushe, ina son ta sosai, ina jin kewarta a koda yaushe. Samun ki ne ya maye min gurbinta, nake jin ki tamkar ke ce ita. Na ƙara shi faɗa hawaye na silalo min masu zafi, na ƙanƙame ƙafar Ummilum, ita kuwa ta shiga shafar kaina, haɗe da rarrashi na kafin ta ce, ina matsafiyar tarihi sai yaushe za ta zo ne? Ta ce na yi miki sanda jiki tun jiya, ina amsawa, ina ne gidansu? Ita ma ba ta da iyaye, mahaifinta ya rasu, mahaifiyarta kuma an damƙe ta. Ayya, ki ce ta dawo nan wurina sai mu zauna tare, Ummilo ta faɗa. San ban ji zan iya yi mata musu ba, hakan yasa ba tare da na shawarci Bana ba, na ƙara aika saƙon wasiƙar tsafi zuwa ga Deborah, bata kuma ɓata lokaci ba ta zo har da ƙullin kayanta. A ɗakin Ummilo na yi mata masauki. A ɗan wunin da muka yi tare sai kuma muka ƙara ɗinkewa ni da ita, muka manta mun taɓa samun saɓani a baya. Da dare muna zazzaune bayan mun gama cin abinci, Ummilo na jijjiga Mila da ke yin rigima ta ƙi yin bacci, sai ta soma rera waƙa wacce ta saka mu dukan nutsuwa. Ba da yaren da muke magana ba ne, haka kuma ba yaren tsafi ba ne, wani irin yare ne can na daban da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Amma sosai na ji daɗin baitin, babu jimawa Kwamila ta yi bacci, sai ta shimfiɗe ta tana murmushi tare da cewa duk lokacin da Nur ya fitine ni da kuka, wannan waƙar nake rera masa ko kuma idan ina son na saka shi yayi bacci. Amma Ummilo, da wani yare ne wannan? Na tambaye ta, yayin da ita kuma Deborah da take rubutu a cikin littafin tarihi ta yi karab ta bani amsa da faɗin yaren Serena ne, yare ne da halittun ruwa ke yi, ita kuma waƙar suna yin ta ne domin janyo wani ruhi zuwa gare su domin aiwatar da abin da suke buri. Ido na na tsira mata ina kallon ta ta hasken farin wata kafin na ce ta yaya aka yi kika sani? Ta yaya ba za ta sani ba? Matsafiyar tarihi ce fa. Ummilo ta yi saurin bani amsa. Deborah ta yi murmushi tana mai cewa tun jiya da na yi tozali da Ummilo na cika da mamakin menene ya kawo siren a nan. Na ce ai na lura da yanayin yadda kike kallanta. To sai da safen ku, ni kam zan je na kwanta. Na faɗa tare da lalubo sandata na miƙe na shige ɗaki. Kan gadona na kwanta tare da yin shiru ina nazari. Can sai ga Bana ya ratso rufin ɗaki ya shigo. Sam hakan kuma bai bani mamaki ba. Illa kawai na mujiya da na zuba masa ina kallon yadda jikinsa ya ƙara rinewa kamar wanda ya fito daga cikin rijiyar kunama. Gefen gadon ya zauna tare da miƙo min wata 'yar kwalba ya ce shafa min. Ba tare na miƙe daga kwancen da nake ba, na karɓa na soma shafa masa. Sannan a hankali turarin dafin jikinsa ya soma disashe ganina. A masarauta kuwa da dare bayan gama bikin baiko sai aka zauna a kan teburin cin abinci. Yarima Naslam ne da dakarunsa masu taya shi yaƙi suna cin abinci suna raha, yayin da shi kuma ya yi shiru yana ta juya gurasar da aka ajiye a gabansa ya kasa ci. Jakariya Al da ke gefensa ne ya ce, bari na nemo maka zuma.
Idan ba za ka iya ci da markaɗen yaji ba. Ya ɗago ya dube shi tare da yin murmushi kawai. Jakariya Ali ya fita zuwa madafa, bai wani sha wahala ba don ya tar da masu aikin kula da abinci. Ita ce ta miƙo masa zumar ya karɓa kafin ya zo ya kawo Yarima. Cikin ƙarfin hali Yarima Naslam ya karɓi zumar ya soma dangwala gurasar a ciki ya kai bakinsa. Sai dai ko kaɗan bai ji wani ɗanɗano ba. Gudun kar ya ɓata wa kansa lokaci sai ya ture abincin. Jakariya Ali ya dube shi cike da mamaki. Yana shirin yin magana Yarima ya miƙe ya nufi ƙofa. Sai a lokacin ne kuma Ali ya hango bakin tambarin maita ya fito a bayan wuyan Yarima Naslam. Cikin bugawar zuciya shi ma ya miƙe ya fita. Bai zame ko ina ba sai gidan Barham, kamar zai balla ƙofa haka yake bugunta. Barham ya buɗe yana mai kallonsa da mamaki yake cewa, "Lafiya ne ko?" Sai da ya shige ciki tare da rufe ƙofar sannan ya bashi amsa da faɗin, "Ina fa lafiya, yau bakin taban maita ya fito a wuyan Yarima, sam ya kasa cin abinci." Barham ya saki kofin hannunsa yana mai kallon Jakariya Ali cike da tashin hankali kafin ya ce, "Tabo wani iri, baki ne ko ja?" "Na faɗa maka baki ne, hakan na nufin bayan kambun baka Yarima na ɗauke da ɗigon bakar maita kenan." Barham ya faɗa tare da zuwa ɗauko wani littafi, sai dai duk bincikensa ya kasa samu gamsasshiyar amsa. Tsabar firgici goshinsa har ɗigar gumi yake yi, ya ɗago ya dubi Jakariya Ali cike da rauni yana cewa, "Babu abin da na samu a binciken da na aiwatar." Ali ya ce, "Ya zama dole mu nemo mafita tun yau kafin gari ya waye, saboda muddin aka kwana to maitar za ta rinjaye shi ya fara sarrafa ta." Idan Barham ne suka kada suka yi jajar, ya rasa me ke yi masa daɗi kafin ya ce, "Yauwa, ina matsafiyar tarihin da aka damƙe?" "Tana can a kulle," ya ba shi amsa. "Mu je ka kai ni can, ita ce kawai za ta ba mu mafita." Barham ya faɗa tare da ɗaukar wata takarda. Haka kuwa suka dugunzuma zuwa can inda ake ɓoye masu laifi. Ko kaɗan babu wanda ya keken hana su shiga, saboda duk wani badakare a ƙarƙashin ikon Jakariya Ali yake, shine shugaban dakaru baki ɗaya. Suna zuwa suka tarar da ita a zaune tana yin rubutu a ƙasa ba tare ta ɗago ba ta ce, "Me kuka zo yi? Kun zo tafiya da ni a kashe ni ne?" Sai suka kalli juna kafin Barham ya yi shahadar cewa, "Wane lakani ne ake yin amfani da shi domin daƙile bujurowar baƙar maitar tsafi wacce ke bibiyar jini?" Ta ɗago da sauri ta dube su kafin ta ce, "Ba zan taɓa faɗa ba, kamar yadda yake son tozarta al'ummar mayu da matsafa, shi ma sai na bari ya tozarta a idon duniya, kowa ya san wane ne shi." Barham ya farta surkullen tsafi, sai gashi tsundum cikin ragar da take ciki, har ƙasa ya zube alamun roƙo kafin ya ce, "Kar ki dubi wannan ɓangaren, ki dubi matsayinki na babbar matsafiyar tarihi, ki sanar da ni wannan laƙani." Ta kwantar da kai tana mai cewa, "Babu wani laƙani da zai daƙile maitar yariman masarauta, sai dai a bashi magani domin ɓoye ta. Daƙile ta duka kuma dole sai sarauniyar matsafa ce da kanta za ta iya yin haka." "Ba ni na ɓoyewar," Barham ya faɗa cikin gaggawa. Ta juya masa baya tana mai cewa, "Yana can a kusa da duniyar ruwa. Fure ne na Floris mai matuƙar muhimmanci, da zarar ka kai gare shi za ka ji ƙamshinsa. Na sanar da kai abin da kake nema ko?" Barham ya miƙe yana yi mata godiya, yana shirin tafiya ta ce, "Ban ƙare jawabi ba. Masu tsaron furen nan fararen fatale ne da ba su aminta da irin tsafinka ba." Barham ya juyo cike da tsoro kafin kuma ya dubi Jakariya Ali ya ce, "Na gode ƙwarai." Yana fitowa sai kuma suka fara shawarar ta yadda za su yi su fita daga cikin wannan masarauta ba tare da kowa ya gane ba. Jakariya Ali ne ya je inda ake ajiye dokin Yarima. Kamar yana magana da mutum haka yi masa bayanin komai kafin ya jawo shi ya fito. Barham ne ya fara hawa don shi ne ya san hanya, sannan Ali daga ƙarshe. Cikin amincin Allah suka fita daga masarautar zuwa inda aka shaida musu za su samu wannan magani. Ana kawowa wurin kuwa ƙamshi ya buge musu hanci kafin su yi wani yunƙuri kuma fatale duk sun zagaye su. Shi kuwa Barham ganin mutuwa a makoshi tsautsayi ya sa ya furta bakin tsafi, sai kuwa aka damƙe su aka jefa a ɓoyayyar duniya. A can masarauta kuwa Yarima Naslam ne kwance a ɗakinsa. Har aka yi salar asuba bai farka ba, sai da hasken rana ya hudo ya daki taban maita a wuyansa. Wani irin kuka ya yi wanda ya girgiza masarautar. Ƙarfin tasirin kururuwar Yarima Naslam shine ya hargitsa dukkan wata dabba da ke cikin masarautar ta soma yin kuka. Sannan a hankali kuma fatar jikinsa ta soma rikida tana zama ta bayan kifi har wani kyalli yake yi. Yana dab da ya buɗe ido ya ga halin da yake ciki, hoton sarauniya Naomi da ke ƙarƙashin filo ya danno wani haske. Ya ratsa sassan jikinsa ko'ina. Kafin ƙiftawar ido tuni komai ya zama normal, sai ya ci gaba da yin baccinsa. Yayin da kuma Sarki Harun da kuma ƙaninsa Ayyub suka nufo ɓangaren da bala'in sauri, saboda dukkaninsu sun yi amanna daga nan ne wannan kuka ya fito. Sai dai abin mamaki, cikin aminci suka tarar da Yarima yana shan barcinsa. Sarki Harun ya ja wani numfashin farin ciki kafin ya dubi ɗan uwansa ya ce, "Mu tafi, ba nan bane." Ba tare da Ayyub ya ce komai ba ya yarda suka fito. Sai da suka koma can ɓangaren don yanke shawara, a nan ne suka ankare cewa Jakariya Ali baya masarautar, saboda yana daga cikin al'adarsa riga kowa zuwa kan aiki. Bincike sarki ya sa aka so mai, ana haka aka farga hatta Barham baya nan. Da aka bi diddigi aka gane cewa sun je gurin matsafiyar da aka kama. Raya ɓace sarki ya sa aka fiddo ta tare da gurfanar da ita a gabansa. Ta ɗago kai tana kallon sarki bayan ta ji tuhumar da ake yi mata. Abu na farko da ya kamata ka tambaye ni shine wani dalili ne yasa suka je wurina? Haka kawai sarki ya ji bai son ƙara jin komai daga bakinta, kawai yasa aka mayar da ita tare da baza dakaru su je neman su Jakariya Ali. A ɓangaren Yarima kuwa, da ƙyar ya kubuce ya samu ruhinsa ya dawo gangar jikinsa. Wanka ya so mai, sannan ya yi sallah, sai kuma ya fara kiran Jakariya Ali, amma shiru babu amsawa, sai kawai ya kimtsa kansa shi shi kaɗai tare da fitowa. Cikin tafiyar izza yake jefa ƙafa, ƙirjinsa mai ɗauke da babban ƙwanji yana buɗewa. Sarki na ganin sa yayi saurin zuwa gare shi tare da tambayar sa, "Yarima Naslam, kana lafiya dai ko? Me ke faruwa? Ya ji masarautar shiru haka?" Ita ce tambayar da shi ma ya jefo wa sarki. Sarki yayi shiru yana son ɓoye masa, amma sai Ayyub ya matso tare da sanar da shi abin da ke faruwa. Jikinsa har rawa yake yi wurin fita, sai dai babu dokinsa, babu alamarsa. A dole ya ɗauki wani ya fita a guje. A hanya yayi ta haɗuwa da dakarun masarautarsu, amma babu wani labari. Haka yayi ta ratsa wani daji har ya iso gaɓar ruwa. Wurin tsit yake, baka jin komai sai motsin ruwa da ke gudu. ‘Yar tsayuwar da ya yi sai ya soma jin tamkar ana fusgo shi, don dole ya shiga cikin ruwan. Can kuma sai ya soma jin kukan dokinsa, sai dai ya rasa ta ina ne don babu wani motsi a kusa. A ɓangaren su Barham kuwa an garkame su ne suna cikin wata rariyar sakar gizo-gizo, ba su iya yin koda wani motsi in banda kallon juna. Babban tashin hankalin shine yadda fitale ke ta faman kai komo suna yin wani furucin tsafi, sai dai ba kalar nasu ba ne. Har sun fidda rai da tsammani, sai ga wata mata da fararen kaya ta zo ta tsaya daidai wurin su tana kallon su. Fatalen da ke gadin wurin duk suka shiga rusuna mata. Barham da ya takure kansa da kwankwason doki haka yake gwale idanu yana kallon matar nan wacce ta zo cikin siffar ruhi, amma duk da haka ya gane ta. Sarauniya Sarat ce, matar Sarki Harun, uwa ga magajin masarautar Yarima Naslam. Idansa ya limshe yana jin wani irin sanyi na ratsa shi, dan ya san babu shakka wannan fagen nata ne. Duniyar ta ce ta prophecy wacce aka killace aka yi mata tanadi, ita da dukkan wanda ke da ɗigon jininta a jiki. Ruhin nata ne ya shiga yin murmushi kafin ta kai hannu ta buɗe su tana mai cewa, "Ka kula min da Nur sosai, kar ka taɓa bari dodon maitarsa ya farka daga bacci har sai ranar da na dawo masarauta." Barham ya fito yana mai cewa, "Uwar masarauta, dama kina raye baki mutu ba, dan me yasa ne ba za ki koma gida ba ki tunkari sarki ki yi masa bayanin komai?" Ta girgiza kai tana mai cewa, "A'a, na san ba zai taɓa yarda cewa ba ni ce na zaɓa wa kaina wannan baiwa ta maita ba, daga can tushe ne ta samu asali." Barham ya ce, "Hakika Yarima Naslam yana cikin tashin hankali a duk ranar da ya gano wannan rufaffen sirrin." Ruhin Ummilo da tun tashin farko ta cilla Jakariya Al da dokin Naslam a duniyar Bil'adama da sauri ta kai dubanta ta can ɓangaren, sai ta ga Yarima yana yi wa Ali tambayoyi. "Ka yi sauri ka tafi kafin Ali ya kai ga yin magana." Tuni Barham ya tsallake shamakin da ya raba duniyoyin biyu kafin ya fito. Yarima Naslam ya yi saurin nufoshi yana cewa, "Me ke faruwa haka? Ya naga kawai ka bayyana kamar wani aljani. Kana dai lafiya ko? Babu abin da ya same ka ko?" Shine abin da Barham ya jefo wa Yarima, sai yanzu ne ma ya tuna halin da ya baro Yariman a ciki. Yarima Naslam ya dafe goshi kafin ya ce, "Ban san me yasa duk kuke jero min tambayoyin nan haka ba. Shi ma Ali sai wani faman tambaya ta yake yi. Ali, ka ɗauki Yarima ku tafi akan dokinsa, ni kuma sai na hau wannan ɗin da ya zo da shi," cewar Barham saboda baya son hirar ta tsawaita. Hakan kuwa aka yi, duk da cewa shi Yarima ya so ya ƙara yi musu tambayoyi. Sai da suka ci uwar tafiya kafin suka haɗu da wasu dakaru, haka duk suka rankaya suka koma masarauta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ƙaunar ki ba da wasa ba.